Ban fito domin kai ba, amma kai tamkar farauta ce a gurina. Zan je daji ne kama gada ko zomo, amma kai ne kake fakon gadar da nake yunkurin kamawa?
Ita gada a dokar daji, ai ta kowa ce, ba wanda ya ajiye ta, ballantana ya ce kiwonsa ce. Ina tsammani keran da kake jifar gadan da shi ba mai inganci ba ne. Me zai hana ka haƙura tun da ka gaza?
Kai, wannan magana taka tamkar saukar aradu ta soka kwakwalwata. Ina so in tabbatar maka da cewar Nana ba ta rago ba ce. Ya kamata a ce kana kallon rayuwa kamar yadda nake kallon ta.
Ka san kowa da yadda yake kallon rayuwa, kuma gani yake nashi lissafin shine daidai. Amma kai ya kake kallon taka rayuwar da har kake tunanin lissafin ka ne mai kyau?
Babana ya taɓa bani wata shawara. Ya ce kar in sake in zubar da hawayena a inda ba za a share hawayena ba. Kuma kada in yadda in nuna wa maƙiyana gazawata. Sannan ya ce min in ƙyale kowa da baiwarsa, ko da kuwa abokin adawata ne.
Ban gane komai game da wannan hikimar taka ba, kuma ban fahimci kowane irin darasi a cikinsa ba.
Ka san ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Ina so ka je ka bi tarihi.
Lalle baka fahimci lamarin soyayya da kyau ba. Shin baka ga yadda kare yake bin ubangidansa ba koda ba zai ba su abinci ba? Kuma koda wani zai ba shi abincin, idan ya gama ci wajen ubangidansa zai koma. Ina so ka sani, babu ruwan soyayya da nasaba ko wata dukiya. Kai dai kai ƙoƙari ka farauci abin da zuciyarka take so.
Tunda muke a tarihin gidanmu ba mu taɓa neman wani abu mun rasa ba. Gashi yanzu ina son Nana, kai ma kana son ta. Kuma sanin kanka ne na fi ka nasaba da asali mai kyau. Babana yana da fararen garken shanu guda 5. Gonaki da rumbun hatsi wannan ba a magana su. Me yasa za ka yaudari kanka akan mafarkin da kake? Ƙarya kake yi ta kowane hali Nana sai ta zama tawa.
Kowane kare a cikin karnuka 'yan uwansa so yake ya zama tamkar zaki. To amma ba kowane kare ne yake gurnani irin na zakin ba. Wannan haushin da kake ba zai tsorata ni ba.
Kenan ni ne karen? Ku faɗa masa.
Wallahi ni ma dariya abin ya bani ko ni na baki labari.
A ƙawata.
Ina zuwa haka ne?
Wallahi umma ce ta aike mu muka yi kuskure shine za mu mayar.
To mu je raka kuma na.
Ba damuwa, zo mu je.
Sa'ade.
Lantana.
Ni ko a garin nan akwai wani abu da yake bani mamaki.
Kamar na me fa?
Wata yarinya mana da take jiji da kanta, take ɗagawa a cikin garin nan. Kuma ubanta ko shanun arziki ma ban ga ya tara a garin nan ba.
Ke kuwa Lantana, da wace ce ke wannan ɗan bikin haka?
Wace ce kuwa wadda kuke zuga kuke ce mata kyakkyawa mana? Kin san da wa nake mana? Nana.
Wallahi na gane so nake Allah ya haɗa ni da Nana. Wallahi tallahi ni ma sai na gurza mata rashin mutunci.
Wallahi zan taya ki.
Dan Allah.
Allah zan taya ki.
Allah sarki. Ku kuwa har yanzu kun kasa gane wace ce Nana. Amma kwata-kwata babu wannan mummunar zato da kuke mata. Nana ba ta da girman kai kamar yadda kuke tunani.
Ƙarya kike munafuka. Ya za ki ce ba tsoronta ake ji a garin nan ba? Ƙarya kike yi, ke ma kanki tsoronta kike ji.
Haba Lantana.
Nata kike ji.
Daga magana sai ki kira ni munafuka? Mai da magana fa ake yi.
An faɗa miki munafuka ce.
Gaskiya Halima baki da ganewa. Ni ma tuntuni na so in ganar da ke. Wallahi har yanzu kin kasa ganewa. Ki dinga bin yarinya tana miki wulakanci, sai ka ce wata ƴan masu kuɗi kina binta a baya. Ni wallahi tallahi gaskiya kina ban haushi wallahi.
Dala to mu tafi. Ki to mu tafi nace Sa'ade.
To mu je. Zo mu je.
Ta tafi ba ma.
Allah ya sauke.
Alhamdulillah, sai mu godiya ga Allah. Allah ba mu zaman lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Don wannan gari namu sai mu ƙara gode wa Allah. Ko bai samu zaman lafiya ba sai da gudunmawar ku.
Saboda ka a ninka a ƙara ninkawa. Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Eh, na addu'a.
Kuma a mulkin ka adalcin da kake yi a wannan karkara namu na Fulani, kowa yana yaban ka, ranka daɗe, kowa yana yaban ka. Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin. A ƙara addu'a.
Gaskiya
A ƙara ninkawa ko ba ka ba ko?
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin, amin. Ai ranka ya daɗe.
Na'am.
Ai ba a samu nasara ba sai ta dalilinka, adalcin da kake shine tushe. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa ya ce ya haramta wa kansa zalunci, ya hana kuma kowa ya yi.
Gaskiya.
To shi ku adalci shine tushen, shine ginshiki na zaman lafiya da karuwar arziki da ci gaban ko menene. Kuma yayi wa
Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka.
A'a. Dan Fulani?
Taimake ka.
Awon Allah.
Allah ya ƙara maka nasara.
Dan Fulani?
Yaro, lafiya kuwa?
Dan Fulani? Dan Fulani?
Ƙara maka nasara.
A guji haka.
An kai daɗe, wallahi ba lafiya ba.
Subhanallah.
Wallahi wata husuma ce take faruwa a bayan gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi.
A nan karkar tamu?
Wallahi malam.
Subhanallah.
A wannan karkara namu na Fulani? A wannan riga?
Wallahi wasu matasa biyu ne suke faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a su waye?
Wallahi wasu matasa ne biyu suke faɗa har da zubar da jini.
Jini? To akan me?
Wallahi ai akan mace suke yin faɗa.
Subhanallah.
Allah ya sauke.
Ka fi da haka.
Eh?
Ai mace gari da gari ma take haɗa tashin hankali.
Subhanallah.
Gaskiya ne.
Amma lallai a bincika yadda maganar nan take.
Gaskiya ne.
Allah kai mana magani.
Amin.
Kai kuma ka kyauta yaro. Ka ga abin da kai abu ne mai kyau.
Gaskiya.
Amma a haka kun baka surantar abu mai kyau ba. Amma abin da nake so da kai, wannan kan naka ka gyara. A taka ba kai sufa mutan kirki ba. Amma a haka gashi kai abu mai kyau.
Ah,
Lima, daga ina haka?
Wallahi na je wurin su Lantana ne za su fita, to kuma sai na ga tafiyar tamu ba za ta zo ɗaya da su ba, saboda maganganun da suke faɗa a kanki.
Kamar yaya, wai ni mene su Lantana ne?
Ba za ki taɓa fuskantar me yake faruwa ba.
To saboda me na musu?
Saboda babu komai a cikin zuciyar sai hasada da bakin ciki. Ke kuma babu komai a zuciyarki sai alkhairi, kamar yadda zahirinki ya nuna. Gaskiya na su Lantana ba sa ƙaunar ki. Kuma suna hasada da baiwar da Allah ya miki, yanda samari suke bibiyar ki a garin nan. Babu abin da zan ce miki Nana illa ki kula da kanki.
Shikenan, ba komai ƙawata. Na gode. Shi yasa nake son. Na sai tsakani da Allah yake zaune da ni.
Babu damuwa. Yanzu ina zaki je?
Zan je gida.
Shikenan. Zaki zo anjima?
Ma ɗan jima. Bye bye.
Malam Ajamu?
Ke!
Malam, wai lafiya? Me yake faruwa?
Ni ban taba tunanin cewa Nana za ta zama mana matsala ba a rayuwa. In ba mun ɗauki mataki ba, to lalle za mu ɗauko abin da ya fi ƙarfinmu, za mu janyo dala da goron dutse a kanmu.
Malam, gaba ɗaya ka rikita na gagara, na kasa gane me yake faruwa da Nana.
Amma dai kin san yanda maza suke ta sintiri akan nanan nan. Wannan ya tafi, wannan ya zo. In ba mu maganin wannan ba yaya?
Ai ni ban taɓa ɗaukan wannan a matsayin matsala ba. Na ɗauke shi ne a matsayin farin jini da take da shi. Amma kuma ban san ta yaya ka fuskanci abun ba.
Ni na fuskanci abin nan ta wata makalla. Ba kya tunanin cewa yadda mutane suka fara karafkiya suke ƙoƙarin kashe kayukansu. Idan muka bar wannan, ba kya tunanin nan gaba ba za a dinga kashe-kashe akan Nana ba in ba mu ɗau mataki ba?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina zuwa. Na rantse da Allah, wallahi billahi matsalar na ce in naje. Bari kuma in je in ji.
In ka ne bai na go irin banni. Farin jini warto wai masibo.
Wa alaikum salamu.
Barka dai.
Barka dai. Tab. Da an ganka an ga saƙon mai gari.
Gaskiya ne.
Lafiya kuwa?
Yanzu ma mai garin ne ya turo ni, ya ce yana son ganin ka yanzu yanzu a fada.
Menene?
Ni kaina ban san menene ba.
To Allah ya ji da mu alheri.
Amin.
Baffa.
Allah ya ƙara maka tsawo.
Abin sa muka kirawo ka nan.
Na rai.
Muna zaune lafiya da kai shekara da shekaru. Da iyalinka, da zuri'arka, da garin nan gaba ɗaya wanka karar muna zaune lafiya tare da kai tsawon shekaru da yawa. Alhamdulillahi, amma ba ma son wata fitina ta faru a garin nan dalilinka. Mai dalilinka shine yarka tana da masoya da yawa, haka dama ake so. Tana da masoya da yawa. To amma tana so ta fidda fitina a wannan karkara tamu. Da haka na kirawo ka nace ka zo a yi maka wannan nasiha, in karanta maka wannan abu na ka faɗa a baya na neman zaman lafiya. Muna zaune lafiya, Allah kuma ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Ina kuma kira ga gare ka da sauran jama'a garin nan, Allah ya ƙara bamu haɗin kan mu zaman lafiya.
Ranka ya daɗe.
Malam
Babba.
A cikin abubuwan nan da ake ta yi, wallahi ni ma ban san komai ba sai ɗan kaɗan.
Na'am.
A'udhu billahi.
Ni ma duk wannan abubuwan da ka gani.
Allah baffa. Baffa.
Allah ya gata mana.
Yarka tana da zati da surar da take za ta haɗa masoya da dama.
Haka ne.
To amma a sani duk aure in dai aka ce aure ne mutum ɗaya tak, amma ko sun kai mutum 1000, ai mutum ɗaya ne da yake aure. To ta fitar da mutum ɗaya. Shi kenan duk wannan cece kuce da wani surutu da tashin hankali sai a datse.
Ta ƙare.
Tun farko haka ya kamata kai.
Alhamdulillah, dan haka muke neman yake so duk inda za a zauna a zauna da masu ilimi. Wannan harka ce ta ilimi. Kuma abin da liman ya faɗa, baffa, gaskiya ya gaya maka.
Maliman ƙurin kus.
Alhamdulillah.
In Allah ya yarda, daga wannan magana ba za a ƙara yin wata ba.
Masha Allah.
Alhamdulillah, shi ke nan ƙurun kus. Alhamdulillah. Ai haka ake so. Haka ake so.
In Allah ya yarda.
Ai mu ba shakka muke ba ai, saboda sanin halinka ai tare muke.
Alhamdulillah.
To Allah ya tabbatar. To madalla. Madalla. Madalla, sauka lafiya. Allah ya taimaka.
Lafiya.
Ai wato ranka ya daɗe. A garin nan naka wanda duk kace masa ga yadda za a yi ba zai ce a'a.
Ai an gama.
To alhamdulillah.
Ai an gama.
Lafiya ka tare min hanya?
Haba Nana, ya kamata ki bani damar da nake nema a wajenki. Ina ta miƙo miki soyayya ta, kina kaucewa, har na rasa da kalmar da zan iya samu domin in samu soyayyarki. Na yi faɗa da mutane da dama saboda ke. Na ɓata da abokanaina da dama saboda soyayyarki. Amma har yanzu kin ƙi ki aminta da ni. Shin me laifina?
A'a, ita soyayya ana yin ta dole ne? Ita zuciya sai ta ga abin da take ra'ayi mata tukuna sannan za ta aminta da shi ta yi soyayya da shi. Ya kamata a ce ba sai na ce ba na son ka ba. Ya kamata a ce ka gane abin da nake nufi. Amma ka kasa fahimta kwata-kwata. A'a.
Me yasa zan fahimce ki? Wallahi Nana, kalma ɗaya nake son ji daga bakinki. Kawai ki ce kina so na.
Anya kana da hankali kuwa?
Nana, babu abin da soyayya ki ba za ta sani ba. Ba ma hauka ba, har rashin hankali za ta iya sani.
Ina mai baka shawara, ka ba zuciyarka haƙuri. Saboda ni kwata-kwata baka ɗaya daga cikin irin layin samarin da nake so.
Malam yaro kwasar mele?
Kin ga ba wani magana kwasam, ba ta fura da nono ake ba tukunna. Nana, mu muka haife ki, mun fi kowa son ki gama da duniya lafiya, amma ke na ga ba kya buƙatar haka. Ga wannan saurayi, wannan saurayi.
Gaskiya ne Nana. Bakin mutane ya yi yawa a kanki. Ki nutsu ki san me kike yi. Kin san baki idan ya yi yawa kan ɗan adam akwai matsala.
Ayyan babba.
Da! Na uku, daraban uku. Neman shiru. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Kiran da aka yi mun, mai gari ne yake kira na cewa ga waɗansu samari maza suna ta sare-sare a kanki har an zub da jini.
Bone.
Ba wani ba ne. Ba wani ba ne. Na baki lokaci ki fito da wadda kike so, in ba haka ba ni zan yanke miki hukuncin da na ga dama.
Halatin mi jotta kam. Lutti jema.
Nana. Nana.
Saudat, kin ƙara so kenan?
Na ƙara so.
Tun da asuba ke nake jira. Ya na ganki haka, ina kayan naki?
Yau dai kan ba za ni talla ba. Amma Nana, me ya same ki haka har na ƙara sunan gurin kina cikin damuwa?
Saudat, kin fi kowa sanin ina cikin matsala.
Ki yi haƙuri ki faɗa min matsalar ki. Na tabbatar da cewa za a samu mafita. Da cewa
Kin fi kowa sanin yadda maza suke takura min a garin nan mana. Kashi ta kai ta kawo babana har ya sa ni a gaba. Ya ce in ban fito da miji ba nan da kwanaki kaɗan ya bani, wallahi sai ya aure da ni. Wallahi ni har yanzu ba wanda nake so sai mutum ɗaya.
Amma waye ne wannan mutumin?
Ya ji mana. Kuma sau ɗaya ya zo ƙofar gidanmu. Wallahi kuma ƙata ban ba shi haɗin kai ba, wulaƙanci malamin shi ya tafi. Yanzu ban san ya zan yi ba. Wallahi ni ba na son kowa in ba shi.
Yawwa, sannu.
Kai kake kira na?
Eh, ƙwarai ni ne. Ko da yake ba wani abu nake tafi da ni ba, illa so da ƙauna. Wato kin san tsuntsun soyayya, wato wannan tsuntsun soyayya da ke zuciyata kullum yana furta min soyayyarki. To in zai furto ya fito sai in ce ya dakata. Haka dai kullum nake riƙe. To yau dai na ce a yau ya kamata in saki tsuntsun nan mu to da ni da shi mu furta miki don ki sani.
Amma ni na yi mamakin yadda kalmar so ta yi araha haka a bakinka.
Eh to, wataƙila a wajenki ne zaki ji ta sabuwa. Amma ni a zuciyata na daɗe, kamar yadda na gaya miki. Tsuntsun soyayyar zuciyata yana furta min. Kullum ya ce soyayya soyayya sai in riƙe shi. Kullum so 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 sai in riƙe shi. To amma yau dai na ce to mu zo, ya kamata kunnen ki, to yau ki kunnen ki ya fara ji. Eh, amma ni tuntuni na daɗe a cikin soyayya.
Ya za a yi ka reni son ka inda baka da tabbas?
Eh, haka ne.
Shi fa so gaman jini ne, in ba a yi dace ba sai a ji kunya.
Gaskiya ne. Haka ne. Amma ni ina ganin bi iznillahi na dace.
Ka gani zan shiga ciki sai. Ina son Lajan fiye da yadda ke tunani ƙawata. Fiye da irin son da sauran samari suke yi mini. Duk na fi son shi a cikinsu.
Gaskiya na kin yi abin da bai dace ba. Amma kuma har yanzu baki makara ba.
Kada ki tunanin yin haka. Ko dan zai sa in yi farin ciki ki gaya min don Allah.
Ko kaɗan, na tabbatar har yanzu Lajin yana son ki.
Yana so na? Tun da ya zo guri na so bai ƙara waiwayata ba, ya tafi ya ci gaba da rayuwar shi.
Babu abin da ban sani ba akan soyayyarki da Lajin. Hasali ma ni ya fara samu ya zo ya yi magana da ni. To, kuma har yanzu yana bibiya ta akan maganar. Abin da ya sa na dakatar da shi saboda bana so alaƙa ta da ke ta lalace. Amma na tabbatar har yanzu kina zuciyar.
Gaskiya ƙawata, in kika mun haka zan yi farin ciki. In kika mun sanadin da na samu Lajan zan ji daɗi.
Kar ki damu ƙawata. Insha Allahu nan da lokaci ƙanƙani zan miki jagora kuma na tabbatar za ki samu Lajin.
Ina son shi, musamman ma da ya zo gaban da babana ya bani dama ta ƙarshe.
Kar ki damu. In Allah ya yarda zan miki jagora.
Kin yi shiru tun da baki ce komai. Wato ina so ki sani, shi fa wato labari na zuciya shiru baya fadda mutum. Gara ka fito ka yi bayani sai mutum ya fahimta.
Ai Hausawa kan ce, shiru ma magana ce, domin shirin yana isar da saƙo gurin wanda kake son saƙon ya zo.
To, amma ya kamata ki gane cewa wato shi saƙon shiru baya aika komai illa amsar da yake samowa shine shiru.
Na rasa da wace kalma zan yi amfani ne saboda in baka haƙuri akan abin da ya faru a baya. Shirin da ka ga na yi ina neman kalma mafi girma da zan yi amfani da ita in baka haƙuri.
Kar ki damu.
Amma duk da haka zan yi amfani da wata kalma da nake tunanin ta yi ƙanƙanta in yi amfani da ita wajen baka haƙuri. Don haka yanzu gani na miƙo maka soyata da hannu bibbiyu.
Wannan ba matsala. Kuma ina so ki gane cewa wato zuciyata tun farko tana cike da begenki. Kuma har yanzu ko da wasa duk da na zo baki buɗe min ƙofofin soyayyarki ba. Har yanzu ina nan ina jira. Sai kuma ga shi cikin ikon Allah yau kin zo min da soyayya. Saboda haka na ga yamma na yi. Kamata ya mu tashi in raka ki gida saboda kin san ma'abota soyayya ba sa kula da lokaci.
Sai in suna yi suna ankara, in ba haka ba suna zaune za su ji zakara ya ce kukuruku asuba ta yi. Ni ɗuma sosai.
Body sosai.
Ni zan tafi jeji.
To malam.
Ina Nana ne wai?
Au, Nana na aike ta makwabta dukan hatsi.
Au. Ni shiririta ke shiririta. Sai ki gaya mu aiki ce turmin mu ya bule.
Ni na tsoton ko kana sane kawai uzuri ne suka yi yawa.
A'a, a'a, ai sai a tuna mun tunda an san abubuwa sun yawa. Gara ma da ta dawo. Nana, lokaci yayi kamar yadda nake gaya miki cewa na baki lokaci ki fitan min da wa kike so. To yau lokaci yayi, wa kike so, wa za ki aura?
Nana, ya kamata ki buɗe baki ki yi magana tun da an baki dama tun kafin wannan daman ta wuce ki.
To, dama ta ƙarshen ƙarshe ita ce daga yau zan baki da mahaifiyarki, daga yau zuwa gobe ki gaya mata wa kike so. Kai ba dan maka a ce na tsananta ba, na yi zafi da yawa, da sai in ce daga nan zuwa in dawo daga jeji ki faɗi wanda kike so. In ba ki faɗa ba daga na dawo zan ɗaura miki aure. Na baki yau zuwa gobe, Nana.
Za ta yi magana, haka ma ba zai faru ba.
Ta dai faɗi wanda take so. Na tafi jeji. Yau.
Nana, na tabbata da cewa mahaifinki ya yi fushi. Ke kuma na tabbata da cewa kina da wanda kike so, kunya ne kawai ya haɗa hana ki faɗa. To tun wuri kar ki zalunci kanki, ki faɗa min wa kike so.
Abin da yasa na ce a kira ka, ‘yata Nana.
Na'am.
Ita ta tabbatar min da yau tana son ɗan wajenka Lajin.
Amma na ji daɗin wannan al'amarin. Saboda ni ma ɗana yana son ta matuƙa.
To shi sa ya kamata mu zauna mu yi magana zaunanniya, don ina da wani sharaɗi akan auren.
Sharaɗi kuma?
Sharaɗi.
To, wace irin sharaɗi ce?
Idan Allah ya yi auren nan, Nana ba za ta daina talla ba. Shi ne sharaɗi. Shi ne sharaɗi.
Legend.
Na'am baba.
Gaskiya ka yi sa'an surukai na gari.
Allah ko?
Allah suna da mutunci.
Kai alhamdulillah.
Mutane ne mutanen mutunci masu dattaku.
Haka ne, ni ma haka ne ta addu'a kafin ka dawo. Allah Ubangiji ya sa surukansa mutanen kirki ne. Saboda ni na tabbatar da idan ka ga akasin haka, tabbas za ka iya raba auren nan. Saboda kai ba ruwanka da soyayyar da Lajin yake mata.
Ai ita ma ƴar arziki ce ai. Ita kanta yarinya wallahi. Allah Gaba ɗaya ne aka haɗu sai suka yi anko.
To daman wa ya ce ba 'yar arziki ba ce?
Gaskiya ne. Ka aiko yayi dace kuwa.
Alhamdulillah.
Dama haka ake.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
To na me?
Sun gindaya min wani sharaɗi guda ɗaya.
Wani iri kuma?
Cewa bayan auren za ta ci gaba da zuwa talla.
Talla.
Haka suka ce.
A'a, ban gane ba. Bayan an ɗaura aure ta zama matata.
Eh,
Zan bata ta je talla.
haka suka ce.
Ta je ba komai.
Ba komai lajin.
Eh.
Haba, haba lajin, kai tunani da kwakwalwarka, ya za a ka ce matarka ka ce ta tafi talla? An ce mata ta zama taka sannan ta ringa tafiya talla.
Ni
Kuma ka ce kai ka yadda ba komai? Ka tsaya dai ka yi tunani.
wai talla dai ba ɗan nan bakin kasuwa ba ne da ƴan lungunan nan, ai ba komai wallahi. Ba komai wallahi. Ai shi so amana ce yadda ce, ni kuma na san matata ba ruwanta. Ba ruwanta da wani shige-shige, inda ba shige-shigen tallan nan da za ta fara ba yanzu. A'a. Ba dai ta zama matata ba? Eh, sannan ta tafi talla a ɗaura wallahi ba komai. Na yi tunani da ƙwaƙwalwata.
In lajin, kar daga baya ka zo kana da na sani kana kawo mana kukanta.
A'a, wani ƙara zan ka, inda ba ƙarar jariri ba. Ai ba wani ƙara da zan ka. Kawai ku bari a ɗaura, kawai a ɗaura wallahi.
To, shikenan. Ka san fa an ce ana so uba ya nema ma 'ya'yansa uwa ta gari.
To shi kenan.
A ɗaura kawai.
Ba na so a zo a yi wannan auren, a zo a samu wata matsala. Saboda hakan yana iya kawo gurɓacewan zumunci tsakaninmu da iyayensu.
Ba dai ɗan lungu za ta kasuwa dai za ta shiga ba dai ɗan nan dai kuma tana nemo mana mu ma abin da za ba komai wallahi a ɗaura. Baba a ɗaura.
To, tunda ya riga ya ce a ɗaura ba
Kin ji shi?
A ɗaura kawai, a ɗaura wallahi
matsala, to shikenan.
To shikenan.
ba komai.
Allah ba da zaman lafiya, Allah sanya alkhairi a lamarin.
A ɗaura, yawwa, to baba. Ah, Nana, ina son ki da yawa. Wato abin da yana bani mamaki wasa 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 yau gashi kin zama matata. Abin da muke ta buri. Amma kuma san da nake miki yayi yawa. Kuma akwai abin da yake damuna na rasa yadda zan yi.
To me zai dame ka? Shi da ai Allah haka yake da mutunci. Sai ka ga ya haɗa zukatan mutum biyu a guri ɗaya. Amma kai ka damu dama, ka san ina son ka ne.
Ban san abin da ke damuna ba.
Me ke damun ka?
Wallahi wannan tallan naki bana so kishi, kin san ina da zafin kishi kwata-kwata bana jin daɗi wallahi.
Haba Alhaji. Me yasa za ka damu? Bacin ka san da ni da ina da baffa mun yi maka alƙawarin ba zan taɓa cin amanan ka ba. Ba zan taɓa abin da mutunci na zai zube ba.
To, ba komai, ya zan yi, dole in daure.
Ya kaga ɗora min ne tafi. Baka ce min Allah ya kawo kasuwa ba.
Allah sa ki sai da nono da fura.
Kamar yaya ka ce Allah ya kawo kasuwa mana.
To Allah ya kaka su.
Balajin ka daina kishi mana sai na dawo.
Ya sa ya tsaya a nono da fura kawai. Wallahi ina cikin damuwa.
Me ya faru? To amma da Lajin bai kamata a ce sabon ango kamar ka yana amarci ya shiga damuwa ba. Duk da dai ban san mecece matsalar taka ba.
Wato ba za ka gane ba ne. Ina shauƙin angwancin nan. Mahaifin yarinyar ne ya kira ni. Da mahaifina ma suka fara magana, daga baya ni ma ya kira ni. Ya yarda a ɗaura komai da komai. Amma dai yarinyar nan za ta ci gaba da talla.
Lajin, a ce sabon ango kamar ka yana cikin damuwa? Ai bai kamata kana tsakiyar angwanci a ce ka shiga damuwa ba. Ko da yake Ban san mecece damuwar taka ba.
Wato ita na da wai za ta ci gaba da talla ko da an ɗaura. Ni kuma a lokacin na ce a ba dai ta zama matata ba, ina ta a ɗaura a ɗaura a ɗaura. To babban takaici yarinyar nan da yamma in ta yi ko da safe sai ta caɓa kwalliya, sai ta ɗauki fara da nono ta fita. Ina ji ina gani matata ce, ba zan iya ce ba a'a ba. Kuma sai da mahaifiyata ta kira ni ta ce in lajin kakkai haka. Na ce baba ni dai a ɗaura. To yanzu an ɗaura ɗin kuma ido na ya kwashe min komai da komai. To kuma ka san wasu ba wai a nono da faran za su tsaya ba.
Ƙwarai kuwa.
To ka ji duk abin da yake tayar min da hankali gaba ɗaya na ba na dibibice wallahi tallahi.
Gaskiya abokina ka yi babban kuskure. Gaskiya. Sai dai kawai ka jira sanda Allah zai baka mafita, amma ka yi kuskure.
Wallahi yanzu na gane haka.
Me yasa baka tsaya ka yi tunani ba?
Kuma ka san ni ka san wani wato babban tashin hankali na. Yarinyar nan kullum ta fita da nonon nan sai ta siyar.
Ko kana nufin kwatsam ɗin ƙarewa take?
Sai ban sani ba tana fita za ga ta siyar ta dawo.
Ai dole ta ƙare, dole ta siyar.
Eh? Ban gane dole ta siyar ba.
Na'am? Ah, wai tana da farin jini.
Ban gane farin jini. Magana ta ake ko maganar nono? Baba.
A'a, Alhaji.
Amun lafiya.
Lafiya ƙalau.
Baba, amun lafiya.
Ya iyalin naka?
Lafiya wallahi baba, amma ba lau ba wallahi.
To me ke faruwa?
Wallahi baba, wallahi baba maganar nan ce wallahi so nake a warware ta wallahi. Maganar wannan talladin nan wallahi. A ce mata aure baba ta dinga shiga lungu kasuwa tana sai da nono. Wani lungun fa ko wani saƙon fa baba in ta shiga fa ba fa nonon zai saya ba, cinikin komai da komai za a yi. Da nonon da furar da ƙwaryar da gamman komai da komai. Shine wallahi nake da ɗan damuwa wallahi.
Ai Legend, tunda har ka amince tun da farko da maganar tallan nan aka ɗaura auren nan, sai dai ka haƙura. Don ko ba ka mai da ni ƙaramin mutum ba.
To baba ai ba kai ni na ɗau alƙawarin ba kai ba. Kuma ni ma a lokacin da ya sa na ɗauka ka san shauƙin aure baba, saboda irin ina murna da dai sauransu dai. To kuma yanzu na ga an riga an ɗaura.
Ka gan ka Legend? Ka kiyaye ni. Na ga cewa tun da aka riga aka ɗaura sai dai ka haƙura.
Baba wallahi har kasuwar ƙauye take shi tara na dare.
Za ka mai da ni ƙaramin, za ka mai da ni ƙaramin mutum? Ka kiyaye ni na ce.
Wallahi ba ta da sai 9 na dare.
To, yaron kawai.
Wato boka kwalkwal abin da ke tafe da ni.
Dakata, dakata. Na san abin da ke tafe da kai. Tun kafin ka ƙaraso, inna ta bani labari. Matarka ce kake so duk inda za ta, ka dinga ganin ta sakamakon talla da take zuwa.
Eh, ƙwarai haka ne. Wallahi haka.
Inna me za mu ce masa? Akwai sharaɗi. Tabbas za ka dinga ganin ta.
Ko ina ta je, duk kasuwar da ta shiga in ganta.
Amma sai dai sharaɗin mai tsanani ne.
To,
Amma idan an kiyaye mai sauƙi ne.
sauƙin
Za ka samu to inna bari in ɗauko daga dama kenan. Wato wannan, ka riƙe wannan da gaske, ka bawa, ka ɗauko gamman da take tafiya talla a yayin da ta naɗa shi, sai ka kewaya shi,
to, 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 to,
kaga ɗaya kenan, sai kai haka, sai ka ƙara kewaya shi, sai kai haka, kaga biyu kenan, sai ka ƙara kewaya shi, sai kai haka, uku, uku kenan, sai ka mayar da shi cikin aljihunka.
eh, to, to, biyu, eh, to, eh, to, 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 to,
Kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda,
to, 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 eh,
kar ka kuskura ka yi na huɗu, ka kiyaye wannan hukuncin da mama ta yanke mai tsanani ne.
to, to, guda uku, to,
Idan ka karya, hakan na nufin idanunka na jikin wannan gammo,
to, to, eh, to,
na jikin wannan gammo.
to, zan dinga ganin ta.
Za ka dinga ganin ta, sannan kuma suna cikin wannan gammo.
To.
Idan wannan gammo ya ɓata, idanunka sun ɓata.
Gammo.
Ƙwarai da aniya. Sannan ga gilas ta ce a baka.
To.
Wannan ta ce a baka ka dinga sakawa a cikin idanunka.
To. To.
Hakan zai sa ka dinga ganin ta tamkar kana kusa da kusa da ita.
To. In na sa gilas, bayan na goga in ta tafi sai in sa gilas.
Sai ka saka gilas.
Zan ganta.
Za ka ganta duk inda take.
Yanzu kamar ita, kamar zan ganta ko ina, ko ta je sai da nono.
Ko nonon nawa ta zuba, har kuɗin sai ka gane nawa ne.
To kamar yanzu a misali in na ga wani ko daga inda nake zai dan taɓa ta ko zai mata ko tana yawan mata dariya, zan iya sa hannu in kifa mata tafi daga inda nake? Dan kan uwa.
A'a, a'a.
To.
Mama ta ce kar ka kuskura, kar ka kuskura, kar ka kuskura.
To. To. Eh ba eh zan ganta ba.
Za dai ka ganta har kuɗin da ta yi ciniki
To.
da duk wanda ta yi mu'amala da shi za ka gansu.
To. Ya daidai.
Ke tashi ka tafi, tashi ka tafi, tashi ka tafi.
Eh, ai ban ba da komai ba ai. To.
Inna ta ce ta bar maka saboda idanunka.
To, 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 to. To, to, to.
Ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye.
To, na gode. Na gode. Eh, na gode. Wai ba za ki zo ki tafi ba ne?
A'a, ka bar ni ina kwalliya ma sai kira na kake.
To kuma na ga wai saboda kada yamma ta miki ne, kin san abu ne ya zama min larura, ni dan wannan abun ba so nake ba, to amma zai kai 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 kai.
To ɗora mu.
Yawa. Yawa, aha.
To na tafi. Ah.
To ba komai, Allah ya kiyaye hanya.
Yau ba za ka ci Allah ya kaka kasuwa ba?
Allah ka kasuwa.
Amin.
Eh, Allah ka kasuwa.
Bye bye.
Bye bye. Bai ta yan banni ba. Yawa. Kai. Yawa. Jeki. Na kallon ki. Yawa. Aha. Sheki. Ah. Damuwan ɗan iska yana ɗaga mata hannu. Don ubanka ba mata. Kai! Au, ke ba sa gani na. Ah, kai. Ha to jeki ko ina. Jeki. Bari kuma kwanciya ta. Jeki ne yadda zaki ji. Ka gani? Wato haka rayuwa take. Kai boka, Allah saka maka da alheri. A'a. In jeki abinki. A'a. To. To ka bata kuɗin ta malam ɗan iska. A'a. Shi yasa Nana take burge ni. Ka gani ta ƙi sakin fuskarta. A'a. Nana. Wato amma da yake mishi. To wallahi wannan tallan da matsala. Kaga shege, shege, uwarka ce. Wallahi wallahi sai ta dawo. A? Kai wallahi. Wallahi wannan sai ya ci uban shi. Na sani wallahi Alhaji dan gajere ne, wallahi sai ya ci uban shi. Ni zai waƙa. Kuma kina biya masa kina ta dariya. Sai ka ci ubanka wallahi. Za ta da gida ta
Wallahi tallan nan an daina, ba za a yi shi ba wallahi. Rike mata hannu za ka yi? Kai! Kai! Kai ku ba ku san mata aure bace ne? Kai! Kai! Ba ku san mata aure bace! Yau ga yan iska! Kai! Sa wannan abu. Kullum na sa abubuwan da nake gani ba na ji. Allah shi yasa wani lokacin tone-tone da bincike ba daɗi. Kai. Ai wahala nake wallahi. Allah. Allah abokan nan ɗan iska ne wallahi. Da ke wajen gade mai ke faruwa. Ah! Wani katin ɗan iska ne wannan. Me haɗa ki da shi? Bandir. Me za ka siya? Ban gane bijimin nono ba. Wani nonon da ke ciki dan ubanka? Yagge munafiki. Kana kallanta kana bijimin nono wa. A'a tsaya. Ban da gamman. Ke Nana! Ban da gammo! Kanki ba shi gammo, kanki na ke Nana! Kanki ba shi gammo, ke! Ban kanki haɗa mai da gamman. Kai ke! Nana ido na! Ke! Ke! Kin sai da ido na, ido na, ido na. Nana! Kanki ba. Kin sai da ido na. Gammo.
Wani irin gammo?
Gammo a haɗe yake da ido na.
Lafiya? Kaga fa kuɗi ne fa na karɓo mana fa.
Na sai da ido na.
Ta yaya?
Bai kamata ki sayo da Alhaji ka har da gammo ba. Me yasa zaki sai da ƙwaryar nono har da gammo komai da komai?
Lijin kaka kuɗin da ya ba mu fa.
Da ido na a gamman ba na gani.
Ga idon ka a cikin idon kai.
Ululu ne baya kallon komai.
Ba ka gani na?
Wallahi kin haɗa gammo gammo.
Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lajan, me ya faru? La ilaha illallah. Lajan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, inna.
Nana. Yaya aka yi ka bar mijinki har ya makance? Ya ce ina ke makanta shi.
Wallahi ranka da daɗe ban san komai ba. Ni dai kawai na dawo daga talla na zo gida na tarar da shi yana ta kuka, ina ta nuna mishi kuɗi yana ce min wai idon shi idon shi na ba da idon shi. Ka faɗa musu gaskiyar me yake faruwa.
To tun lokacin da Nana ta haɗu da wannan mai kuɗi, kwaɗayi ya sa ta siyar masa da ƙwarya da fefe, ta haɗa masa har da gamman da aka nane idona a jiki.
Hai Lajan, na san ka sato ni?
To shi ne suka tafi da idona. To daman da yadda muka yi da shi, ya ce diya da za a yi gammo, na ce Nana ba za ta sai da ko ta sai da fura da ƙwarya ba ta sai da gammo ba. Ashe Nanan ma masifar son kuɗi ne da ita.
A'a.
Sai ta haɗa da gamman ta ba su. To da ta ba su aka tafi da ido. Yanzu in dai ba idon mujiya ba, ita ma mujiya sai dai a kama ta da rana. In aka ɗora idon ba zai daidai ba.
Lajin,
Ana gafata malam.
tsakaninka da Allah za ka gaya mun gaskiya mai ya faru. Tsakaninka da Allah ka dubi Allah. Ba kuka za ka yi ba Lajin.
Allah ba mai gari lafiya. Wato ni ne wa kaina. Ni ne wa kaina. Soyayyar na nan ya ruɗe ni. Shi ya ɗauke ni. Lokacin da za a ɗaura aure na da Nana. Sai mahaifinta. Malam ne a nan ko? To shi ne sai ya ce Ya yarda a ɗaura aure amma za ta yi talla. To ni kuma saboda ina san Nana sai na amince. To bayan da aka yi haka sai abin ya dinga damu. Na yana ta damu. Nana za ta ɗauka igiya, ta ɗau nono, tafi tallan nono. Kullum sai ta siyar, sai zargi ya shiga ciki. To kullum sai ta siyar, sai na ce ba zan ɗau mataki. Shi ne na ɗau mataki.
Wani irin mataki ka ɗauka, Legend?
Wato abin da na yi shi ne. Wato boka kwalkwal abin da ke tafe da ni.
Dakata, dakata. Na san abin da ke tafe da kai. Tun kafin ka ƙaraso, inna ta bani labari. Matarka ce kake so duk inda za ta ka dinga ganin ta sakamakon talla da take zuwa.
Eh, ƙwarai, haka ne. Wallahi haka.
Inna me za mu ce masa? Akwai sharaɗi. Tabbas za ka dinga ganin ta.
Ko ina ta je, duk kasuwar da ta shiga in ganta.
Amma sai dai sharaɗin mai tsanani ne. Amma idan an kiyaye mai sauƙi ne. Za ka samu to inna bari in ɗauko daga dama kenan. Wato wannan ka riƙe wannan da gaske, ka bawa ka ɗauko gamman da take tafiya talla a yayin da ta naɗa shi, sai ka kewaya shi,
To, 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 to,
kaga ɗaya kenan, sai kai haka, sai ka ƙara kewaya shi, sai kai haka, kaga biyu kenan, sai ka ƙara kewaya shi, sai kai haka, uku, uku kenan, sai ka mayar da shi cikin aljihunka.
to, to, biyu, eh, To, to,
Kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda,
to, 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 eh,
kar ka kuskura ka yi na huɗu, ka kiyaye wannan hukuncin da mama ta yanke mai tsanani ne.
to, to, guda uku,
Idan ka karya, hakan na nufin idanunka na jikin wannan gammo,
to, to, eh, to,
na jikin wannan gammo.
to, zan dinga ganin ta.
Za ka dinga ganinta sannan kuma suna cikin wannan gammo.
To,
Idan wannan gammo ya ɓata, idanunka sun ɓata.
Gamu,
Ƙwarai da aniya. Sannan ga gilas ta ce a baka.
to,
Wannan ta ce a baka ka dinga sakawa a cikin idanunka.
to, to, to,
Hakan zai sa ka dinga ganinta tamkar kana kusa da kusa da ita.
to, in na sa gilas, bayan na goga in ta tafi sai in sa gilas, zan ganta.
Sai ka saka gilas, za ka ganta duk inda take.
Na gode. Yanzu kamar ita, kamar zan ganta ko ina, ko ta je sai da nono.
Ko nonon nawa ta zuba har kuɗin sai ka gane nawa ne.
To kamar yanzu a misali in na ga wani ko daga inda nake zai dan taɓa ta ko zai mata ko tana yawan mata dariya, zan iya sa hannu in kifa mata tafi daga inda nake? Dan kan kwa.
A'a, a'a.
To,
Mama ta ce kar ka kuskura, kar ka kuskura, kar ka kuskura.
to, to, eh ba, eh zan ganta ba.
Za dai ka ganta har kuɗin da ta yi ciniki
To,
da duk wanda ta yi mu'amala da shi za ka gansu.
to, ya yi daidai.
Tashi ka tafi, tashi ka tafi, tashi ka tafi.
Eh, to, ai ban ba da komai ba ai. To, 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 na gode.
Inna ta ce ta bar maka saboda idanunka. Ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye.
Sai na tafi akwai wani boka na gangare. Boka ɗan ƙwalƙwal.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na samu boka ɗan ƙwalƙwal na ce duk inda Nana za ta je so nake in dinga ganin ta.
Kai Legend.
Ya ce to.
Boka ɗan ƙwalƙwal ko? Ta gashi ya ƙwalƙwale maka idon.
Dama tun farko abin da guje maka kenan.
Lalle ka cuce maka baka ta
Yanzu Lajin, kai baka gudun tsoron Allah ba ka aikata, me yasa aka aikata wannan abu? Baka gudun haɗo ka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala?
Gaskiya ne, so ne, Nana ce, Nana.
Allah ya kyauta.
Nana da ya rufe min ido.
Allah ya kyauta.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Liman.
Ranka ya daɗe.
Dama akwai wani mummunan boka da muke shi a garin nan?
Ranka ya daɗe, ban da labarinsa.
Ranka daɗe, akwai.
Akwai?
Akwai boka ɗan ƙwalƙwal. Yana nan a gangare.
Subhanallah.
Liman.
Ranka ya daɗe.
Yanzu abin da za a idan Allah a je a zo da bokan nan.
Ai ga masu aikin.
A zo da bokan nan duk inda
A zo da shi.
A nan gangaren kasuwa yake.
Ko yaya, ko ta halin yaya a zo da shi.
Inda aka ce boka ɗan ƙwalƙwal.
Za a zo da shi.
To boka ɗan ƙwalƙwal.
Eh, boka ɗan ƙwalƙwal.
Ai zai ga ƙwalƙwal kuwa.
Za a kawo shi.
A zo da shi.
Boka ɗan ƙwalƙwal ne wallahi. Dan Allah ya to min da idanuwa na. Eh.
Sai na dawo.
Ka dawo lafiya.
Boka ɗan ƙwalƙwal.
Allah ya kiyaye.
Da lafiya. Ba da sa'a.
Boka ɗan ƙwalƙwal.
To ana jin ka. Na gane, na gane.
Eh, da Allah ya to da to da idanuwa na.
Za a zo To za a zo da shi.
Ya ce suna koko. Yawwa, da Allah. Eh.
Inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hai Lajin, ashe kana gani?
Je.
Ku bi ni a hankali.
Sai da ya gaddama ya zo nan.
Sai da ya gaddama.
Sai da muka yi mai duka a hanya.
Allah shi taimake ka.
Kai boka.
Ɗan ƙwalƙwal.
Na
Boka. Boka.
Ranka ya daɗe.
Waye baka izinin zama a garin nan? Ka je ka laɓe a garin nan ba mu san da kai ba.
Kai na mana. Na
Inna ce ta ba mu dama.
A nan gurin?
Ka bi inna a hankali. Ka zauna lafiya.
Kana sakewa za ka
Kana sakewa za ka sha bulala.
Ba ku san inna ba ne.
A to yalla bai mu ji kukansa. Eh. A taimaka mu ji kukansa.
Kai.
Mu ji kukansa.
Kashi kashi.
Kai. Kai. Ba ke ga magana.
Ya isa, ya isa, ya isa.
Ni kake ta zanewa.
Ba ku san inna ba ne.
Ni kake ta duka.
Allah ya baka yawan rai. Ba ku san mama ba ne.
Kai. Ka saurari magana da mai gari ke faɗa.
Kai.
Ba ku san mama ba ne.
Kai.
Allah ya baka yawan rai.
Duk wannan bawan Allah. Ka san shi?
Eh, Lajan ne, ka san shi?
Farin sani ma kuwa.
Me tsakaninka da shi?
A yanayin da na gan shi, da alama ya karya ƙa'idoji ne na sharaɗin da mama ta ba mu muka ba shi, shi yasa ya zama a haka. Allah baka yawan rai.
Ba haka ba ne, ka san wato ban taɓa tunanin za ta bayar har da ƙwaryar ba. To ni ban san ita ma kwaɗayayya ba ce da ta ga bandir sai ta saki har gamman.
Hai Lajan, to na san ka sa ne?
To ai shine ai da ke riƙe gamman ki ai.
Kai, mayar masa da idansa.
Kai, kai, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Saboda me?
Kai.
Dalilin da ya sa ba zai yiwu ba, wani ɗan majalisa ne mabuƙacin gamman da ƙwaryar nonon.
Dan Allah ka taimaka.
Ya siye su shi ma saboda cimma burinsa.
A kujera, akwai kujera a gida sai mu bashi. Kowace irin kujera yake so wallahi za mu bashi.
Ba irin wannan kujerar ba.
Ki bashi kujerar
ta mulki ta ɗan majalisa. Babu ta yadda za a iya bayar. Ba zai iya bayarwa.
Kai!
Ba ruwa a jallo ba, wannan gamman in baka kawo shi ruwa a jallo ba za ka kawo shi ruwa a gogo.
Hakika ba zai samu ba, ba zai taɓa samuwa ta daɗi ba.
To sai ku ka buɗe idanun wannan.
Dan Allah. Dan Allah dan kwalkwal, dan Allah.
Ba zai samu ba.
Dan kwalkwal ba za ka kwalkwale min ido ka ƙyale ni haka ba wallahi.
Har sai dai an nemo wannan gammo da ƙwaryar nono shine kawai abin da zai iya zama sanadin dawowar idanunsa.
A hannun wa yake? A hannun wa
Bone am shikenan ladan kashin shemu.
Nan dawo da gammo dan Allah, dawo da gammo na.